Korar jarumai daga cikin masana'antar Kannywood yana nufin cewa ba manya ba yara. Wanda wasu mutanen suna ganin ba za a iya korar jaruman da suke abin da suka ga dama a cikin masana'antar ba. Ganin kasancewar manya-manyan jaruman mata suna da connection. Ma'ana suna da wasu manyan mutane a gefe wanda idan ma aka dakatar da su ko korarsu, waɗannan mutanen za su yi ƙoƙarin aiwatar da cewa a dawo da su kan aiki. Ta da aka kora daga cikin masana'antar Kannywood, kamar da aka sani a baya, ba an kore su ba ne da niyyar cin zarafi ko cin mutunci. Hasali ma an yi ne saboda 'yan baya su kalla, wanda kuma da dama an ji jaruman na baya na yanzu wasu da dama suna sanar da illar barin mace ta ci gaba da irin waɗannan a social media. Sai dai an gano wani abu da matan suke so su yi amfani da shi, dalilin su na yin wasu bidiyo da za su dinga ɗaukar wasu sassan jikinsu ko shigar ta ɗame jikinsu, tare da cewa tallata kawunansu suke yi. Wasu za su iya ɗaukar wani sassa don su dinga tallata jikinsu a duniya da wasu zafafan hotuna. Jim kaɗan sai ka ji an ce jaruman masana'antar Kannywood wance ta yi zazzafan shiga, ta yi zazzafan kwalliya, ta yi sabon wanka. To duk sanda suka yi irin waɗannan shigar, suna ƙara jan hankalin wasu mutane da suke so su nuna wa irin hotunan da suke yi a wannan lokacin. Wanda jarumi Abba Almustapha, kuma darakta Abba Almustapha, kuma producer Abba Almustapha, kuma shugaban hukumar tace fina-finan Hausa, wa'ana Censor Board, Abba Almustapha, ya gana da mai girma gwamna, inda mai girma gwamna ya bashi amana ta cewa lalle lalle ya tsaya tsayin daka don ganin ya ci maganin ko kuma ya yi ƙarfi akan abubuwan da suke damun al'umma a cikin masana'antar Kannywood. Ba wani abu ba ne, an kawo ɗan cikin masana'antar, kamar yadda jarumai da dama suka dinga ƙorafi a baya cewa an kawo wanda bai san masana'antar Kannywood ba, an ce kuma shine zai tafiyantar da masana'antar Kannywood. To gashi darakta Abba Almustapha masani ne a cikin masana'antar shekara da shekaru, wanda kuma shi ya san dukkan abin da yake shige da fice a cikin masana'antar na yadda za a gudu tare a tsira tare. Dakatar da jarumai ba laifi ba ne, ba illa ba ne. Dama matakin kala biyu ne. Bincike ne yake kawowa cewa na farko za a dakatar da mace ko namiji don gano wani abu. Idan kuma aka gano, idan matakin kora ne sai a kore ka ko a kore ki. Idan kuma matakin a dawo da kai kan aiki ne, sai a dawo da kai kan aiki. Ba ita kaɗai ce jarumar da aka kora a cikin masana'antar Kannywood ba ko dakatarwa. An yi a baya kamar irin su Rahama Sadau, an ga irin yadda aka yi mata hukunci zuwa na ɗaya, zuwa na biyu, zuwa na uku, wanda kuma da dama an ga abin da ya faru da ita bayan dawo da ita da wanda suka sa baki. Saboda haka za mu ci gaba da kawo muku jaruman da suke da hukunci a kansu da wa'inda Abba Almustapha zai kora a nan gaba.